Za su koma. Za mu yi zance kan wasu kalmomi da Saidina Ali ya faɗi, saboda dududun magana na ba zan fi minti 10 zuwa 15 ba, don akwai malami kuma da zai amfanar da mu a baya, don kar mu ci lokacin duka. Saidina Ali yana wani zance yana cewa wai khamsatun min masa'ibid duniya, akwai wasu ababa biyar suna ɗaya daga cikin manya-manyan musibu na duniya. Duk wanda ɗayan abu biyan nan ya same shi, to ka gaishe shi ka mai sannu, musiba ya same shi. Na farko, Sayyidina Ali sai ya ce mautul habib, mutuwan masoyi. Kana tare da mutum, kuna tsakiyar soyayya, kana kaunan shi, yana kaunan ka, kirif rana ɗaya shi a wayi gari a rashe shi, kuma ya tafi kenan. Tsakanin kai da shi ya kare, ba haɗuwa kuma shi ranar haɗuwa. Malam mai zuhudu na ce muna likulli tafarruki duniya ijtima'un, amma wa ma ba'ada ijtima'i, wai dukkan wani rabuwa da za a yi na duniya, in dai ba mutuwa ba ne, to ya yi mu sake haɗuwa. Amma wa ma ba'adal manuni min ijtima'i, banda rabuwa ɗaya, shine rabuwa na mutuwa. In dai mutuwa ta raba ka da mutum, to ba wani inda kuma za ka hadu da shi kuma sai ranar haɗuwa, shine ranar alkiyama. Shi yasa mautul habib, mutuwan masoyi, abu ne mai zafi. Yana yiwa naka masoyin shine ɗa da Allah ya jarabce ka da son shi, ɗan wani ka kan same shi ya fi son ɗansa fiya ga soyayyen da yake ma ubansa. Wannan kowa da abin da Allah ke jarabtar shi a cikin so. Yakan yi wanda ka fi son ita ce mata, kamar yadda Allah ya jarabci babanmu da mutuwan uwanmu, ko ko a'a, ɗan uwa abokin haihuwarka. In ka rashi masoyi, Sayyidina Ali wai musiba ya same ka, a maka sannu. To ashe ba wanda mutuwan shi yake babban musiba ne da wajibi ne akan dukkan mu mu rinka yi ma junan mu sannu da rashin shi kamar rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine babban musiban da ta samu duniya. Don haka annabi na cewa duk wanda wani musiba ya same shi, falyatazakkar musibatahu bi, to ya doki ni annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba kanshi hankuri, saboda irin musiban da ni annabi ta cika da ni. Ka doke ni ka ba kanka hankuri. Wani musiba ta cika da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Yana wata 2, malumman tarihi sun gaya muna, Allah ya karɓi ubansa. An haife shi yana da shekara 5, wasu sun ce shekara 6, Allah ya karɓi uwarsa. Kakansa ya ɗauki renonsa. Yana samun shekara 8, Allah ya karɓi kakan. Rafaninsa ya ɗauki renonsa cikin shekara 11 zuwa 13 kuma Allah ya karɓi rafanin. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ta same ka, doke ni ka ba kanka hankuri. Mautul habib, mutuwan masoyi. Malam na ce mana can a cikin littafin Daliya kan mautul habib, yana cewa innal firaka yashukuna wa yaru'una fi hadhihi dunya, fa kaifa bi ab'adi. Yace kaga rabuwa da masoyi, yashukuna, yakan iya sa mana bege. Idan da ka raki abokinka da kuka yi zaman arziki, wala Allah Turai za shi ma. A airport kaga yana kwalla, kana kwalla. Ko ko za a raki hajiya da ta yi aikin haji, an tabbatar in dai Allah ya kiyaye ya yi ta komo. Amma irin wanga tafiya, sai kaga wanda za mu raki yana kuka, mu masu rakiya muna kuka. Shi ne malam ke tambaya, fa kaifa bi ab'adi? To me kace da tafiyan da tafi kowane tafiya nisa? Ita ce tafiyan zuwan lahira. Ashe ita ce tafiyan da ya fi kamata a yi ma kuka. Mautul habibi kenan. Na biyu, Sayyidina Ali ya ce yana daga cikin musibar duniya zihabul mal, karewan kuɗi.
Allah kiyaye. Ka taba yin kuɗi, aka wayi gari jarabta da mutum ka ta fadawa a ciki na rayuwa, ka zo kai da jiya kai ke ci ka ba wani, kai ke sa ka tube ka ba wani. Allah kiyaye, zamani ta juya yau she an tube a sa maka. Allah kiyaye. Ya kai she an ci an rage a baka. Inji Sayyidina Ali, wai wanda ya taba samu bai mutu ba kuma Allah ya kakkabe abin hannun shi ya koma cikin talauci, wannan musiba ya same shi kuma sannu. Zahabul mal. Gwamma ma in baka taba dukiyan ba, baka san ya yake ba, da ka yi samu ka san daɗin arziki kuma komin hannunka ya kare. Sayyidina Ali ya ce yana daga cikin musibin duniya da in ya samu dan uwanka ka mai sannu kuma ka taro kan Allah kai cika da kai. Ya ce almautu fil ghurba, mutuwa inda ba san ka ba, ka mutu a cikin mutane da ba san kai ne wana. Me yasa ya ce musiba ne? In ka mutu cikin mutanenka, duk wani abin da yake na gatanci za a yi magawanka. Amma idan ka mutu mutuwan bako, ka je wani gari ba wanda ya san kashe ka mutu wurin, to in ba sa'a aka yi ba, bison kirki, sallan kirki, addu'an kirki ba ka samu. Wannan yana faruwa muƙaddara yana cikin almautu fil gurba, ka mutu ba a sani ba. Misali mutum na iya balle an san shi mai yawan tafiye-tafiye ne, ashe yakan ya dawo a cikin dare yana ɗaki, ajali ya same shi yana kwana ba wanda ya sani, ya mutu yana ɗaki ba sani. Ya kai matsayin mutum ya fara batawa, ya fara ƙauyewa yana ɗoyi, sa'an nan mutanen gida za su ji wari a karya ƙofa, gashi nan kwance ya fara bata. Allah kiyaye.
Amin.
Wa in kana wannan bai cutar da imaninka tsakaninka da Allah. In mutum ya mutu inda ba a san ma ya mutu ba, har ya fara rubewa, ya fara wari, sa'an nan aka buɗe ƙofa aka gan shi gashi kwance ya mutu, in ya gyara imani tsakanin shi da Allah, wanga hali bai cutar da shi. Wani arifi na cewa wai in na mutu in kun ga dama bayan kun min sallah ku je kan bola ku yadda ka kuma bisa. Abinda ake buƙata ta yi kyau ta sadu ga Allah ita ce ruhi ta tunte wanga banzan ku yar mahula ba ruwa ne. Al-mautu fil ghurba, mutuwa inda ba san ka. Da ina ake musiba ne mai girma. Ya faru kwanakin bayan unguwanmu number 2. Akwai wani gida, bawan Allah ga ya kai bakwai ɗaya ba a gan shi ba. Sai yara na bayan takwaron shi suna buga ball. Shi suka ga manya-manyan kuɗa a cikin takwaro, kuma in mutum ya wuce shi ya ji wari. Suna cewa muna jin wari cikin ɗakin ga kuma kuɗa ya taru cikin takwaron ɗakin. Karshe yaran da su suka bar 'yan gidan suka san me ke faruwa cikin ɗakin. Lafiya suka shiga suka ce suna jin wari a cikin takwaro wuri kaza. Sai ko a karya kofan bawan Allah ga a duba gashi nan kwance ya mutu, ruwa da ya fara tsiyaya ciki yana batawa. Wannan bawan Allah me kake ganin in ba na jikin shi dole ba, ba zai yadda ya taba gawan ba. An mai sutura, an gyara shi, an zuba iyakan tularen da za a zuba, amma a wurin biso ana leke hanci. Kai fa kenan. Shi yasa ba son ka shagala da gyara wanga banza, wan banza ne. Yi ƙoƙari ka gyara abin da Allah ke buƙata, shine ruhi da zuciya. In ka gyara ruhinka yayi kyau, ka gyara zuciyanka ta yi kyau, alhamdulillah ka gyara abin da ake buƙata. Allah na ce mana qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Dukkan mutumin da yayi ƙoƙari ya gyara zuciyansa, ya tsarkake ta, ya wanke ta gabarin dauda, yanda gangan jiki ke dauda, ake wanke ta da ruwa da soso da sabulu, haka zuciya tana dauda. Annabi ya ce alqalbu tabba, zuciya na dauda kamar yadda ƙarfe ke dauda. In ƙarfe yayi dauda, akwai maganin da ka sa mai she ya zama sabo yana walkiya. To ya labarin zuciyarka? Yayin da shehunan ɗarika suka lura cewa abin da Allah ke bukatan ita ce zuciya, ba gangan jiki ba, shi suka yi maza-maza suka zo mana da abin da za su fabe. Shi ne in zuciya ta yi Dauda, ruhi ya yi Dauda, ba abin da zai wanke ta shi istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. Da wannan ake yi ma zuciya da ruhi wanka. Don haka duk lokacin da mutum kake bukatan ka wanke ta, shaida waɗanga hanya. Al-mautu fil ghurba, mutuwa inda ba san ka. Na huɗu, Sayyidina Ali ya ce yana daga cikin manyan musibin duniya shine shamatatul a'da'i, dariyan gayyan makiya. Makiyi na son ya ga faduwanka, shi kuma Allah ya bari ka faɗi kan idon makiyanka. Sayyidina Ali ya ce musiba ya same ka. Mutum na son ya ga bayanka, shi kuma Allah ya bari ya ga bayanka. Wannan musiba. Sa'an nan na biyar ya ce yana daga cikin musiban duniya almar'atu sharira. Allah kiyaye, da ka tashi yin aure shi ba a yi sa'a ba, shi ka doko muguwan mace. Sai dina Ali wai yanda aka yi mutum mutuwa za a ce mai sannu sannu, haka ɗin mutum ya auro muguwan mace a mai gaisuwan makoki. Saboda waɗanda ababa guda biyar da Sayyidina Ali ya ambata mana, in sun samu mutum musiba ya same shi. Abinda za mu kulle a kai shi ne, Annabi ya faɗa a cikin wata hadis yana cewa masalul mayyit fi qabrihi ka masalil gariq. Wai kwatancin gawa a cikin kabarinsa kamar kwatancin mutumin da ya fada a cikin ruwa ne ya nutse. Yantaziru kulla da'watin tasilu ilayhi, yana jiran dukkan wani addu'an da za a aiko masa. Min abin, imma addu'an na wurin uba zai fito, aw min akhin, ko wurin ɗan uwa zai fito, aw min sadiqin lahu, ko wurin abokinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa iza lahikatu, in addu'an da kai ma mamaci aka ɗauki addu'an aka kai aka sa cikin aikin kirkinsa, wani ya ba da saƙon addu'an ga zuwa gare ka, in addu'an ya kai gare shi, Annabi ya ce kana ahabba ilaihi min ad-dunya wa ma fiha. Zai zamo wannan addu'an nan shine mafi soyuwa gare shi da duniya abin da ke cikinta. Idan mutum ya faɗa ruwa ya ga hallaka, ko takobi ka mika mai kace kama, ya me ya kama, yana neman tsira. To haka mamaci a cikin kabari. Ya tabbata a hadisi, kowane daren Juma'a mamatan nan baki ɗaya suna fitowa su zauna bakin ramin kabarinsu, na tare da su wani ƙaramin barat. Me suke nema? Wa zai ci ya rage kaɗan ya tuna da su ya ba da sadaka? Wa zai musu addu'a? Wai idan lokacin komawansu ya kai, daga cikinsu akwai wanda zai koma a cikin kabarinsa yana mai murna, saboda a wannan ranar ko a wannan daren an mai sadaka, an mai addu'a, an yi irin wanga zama, aka kare, aka ce duk abin da aka karanta na ayoyi da hadisai Allah tattara ladan zuwa gare shi, wallahi ya kai gare shi. Ke ga ya koma yana murna. Wanda kuma ba a samu an mai addu'a ba, ba a mai sadaka ba, yanda ya fito da faratin shi haka zai koma da shi. Allah kiyaye.
Amin.
Don shi zaman da ake yi na addu'a Zuwa ga mamata, a kawo fanu a raba, a kawo masa a raba, wannan tana da usuli in matukan fanu da masan nan ba daga cikin kuɗin mamacin za a cire a tsira. Wanda shi ne ba a buƙata, don da ya riga ya mutu ba dama a taba cikin dukiyar shi a yi wani abu, dukiyar nan ya zamo na magada. Amma mu yan uwa da masoya muka ce bari mu tattara kuɗi mu sai kaza, mu kirawo malumma a zo a zauna a yi addu'a, mu raba fanu ko masa ko kuɗi sadaka da niyyar lada ya kai zuwa ga wannan mamacin nan, zai kai gare shi. Wannan ya tabbata a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don shi ba abin da suke buƙata ina suna wanga wuri kamar yawan addu'a, mu rinka tuna su da addu'a. Annabi na cewa yana daga cikin aikin nagarta da ya kamata ka yi ma iyayenka bayan mutuwansu, in ka yi sallah su ma ka musu wani, in ka yi azumi su ma ka musu wani, in ka yi sadaka su ma ka musu wani. Ashe yana kai gare su. Inda bai kai gare su, mutum zai mutu a rayuwarsa na duniya bai yi aikin haji ba. Amma idan iya Allah ya musu arziki suka yi ma ummansu haji ko suka yi ma babansu haji, kiyama za a tada uwa ko uban nan a cikin sahun alhazai. Da shi zai tashi ma yana ansa labbaika Allahumma labbaika, hajin da diyansa ya mai ya kai gare shi. To saboda shi mu kula da musu sadaka, mu daina sauraron zance a ce haramun ne, manzon Allah bai yi ba, bid'a ne. Wanga magana ana tsare ka yi ma iyayenka alkhairi ne. To wannan uwa tamu Allah kara kwantar da ita rahama. Abinda muka faɗi gwargwado, saboda malumman biyu ne ba zan ci lokaci ba. Ubangiji Allah ya tattara ladansa zuwa ga ruhinta, inda muka yi kuskure kuma an gafarce mu, almajirai muke. Haza billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.